Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Muna magana mako biyu akan kasuwanci. Kasuwancin nan akwai kasuwanci da Allah yake so da annabi, akwai kasuwancin da Allah baya so, annabi ma baya so. Shine kasuwanci da zalunci da rantsuwa da girman Allah kan ƙarya, domin ka cinye dukiyar ɗan uwanka da wanda ya zo don ya sai kayanka. Makon da ya gabata akwai hadithi na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, wanda ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya gabato mu. To sahabbai suna zaune, ma'aiki ya to ya ce, ya ma'ashar muhajirina, khamsu hisalin idhabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa guda biyar in aka jarabce ku da su, ina neman tsari ga Allah, ina nema muku tsari ga Allah ku riske su. Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka ce, ya rasulullahi, menene? Annabi ya ce, alfasha bata bayyana ba cikin mutane da ɗai. Alfasha wato saba wa Allah ya zama ƙiri-ƙiri babu kunya. Akwai wani abu wanda za ka yi yanzu, mai shan sigari in ya ga wanda yake jin kunya ma yakan kashe ta ko ya jefar ko ya makale ta a baya, idan ba ɗan uwansa ba ne mai shan sigarin. Akwai alkunya, dama abu biyu idan aka raba mu da shi to ƙarshen duniya ya kawo: amana da kunya. Amana da kunya. Idan amana ta zama ganima, duk wanda aka ba amana zai ci amanar. Sannan kunya, ido ya ƙeƙashe babu kunya, to hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Za mu zo nan gaba inda alfasha ta yaɗu a bayan ƙasa, rantsuwa da girman Allah kan ƙarya, mai da alƙur'ani abin wasa, malanta ta tafi ta bar masu karatu. Da in kana neman malami a unguwa da kyar za ka samu guri ɗaya. Da in kana neman alƙur'ani za a yi sauka ko za a yi wani addu'a, da kyar za a samo gidan liman ko gurin babban malamin anguwar, shi ma guda ɗaya ne tak. Idan an je ɗauka alƙur'anin, wanda ya ɗauko alƙur'anin zai baka, in kaga yadda yake kafa kafa da ƙur'anin, shi ma wanda za a ba alƙur'anin shi ma yana kafa kafa da alƙur'anin saboda ganin girma. In ya ɗauko shi ya zo masallaci, kai ka ce wani shugaban ƙasa ne, misali nake yi, ko babban sarki zai zo ya zauna, haka za a tashi ana ba alƙur'anin guri bisa girmamawa, a aje a hankali, ba kowa zai taɓa shi ba. Wanda zai ɗauka ya rabar, in ka dube shi kai ka san waye. Haka ake yanzu, ƙur'ani a hannun yaro ina talla a danja. Alƙur'ani izu 60 yana hannun yaro, ya haɗa da fina-finai na batsa na turawa, na kaɗe-kaɗe, na waƙoƙin iska, yana haɗe da alƙur'ani. Ba ganin girma. In addu'a za a yi, wajen ribabin karɓar takaddun alƙur'anin sai a yaga ƙur'anin saboda naira 200 ko 500. Ba ganin girma. Kuma wanda ta yage a hannunsa ko a jikinsa, ƙoƙari yake zai karanta ta a haka ɗin don ya samu 500. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan sharri ne, yan uwa musulmi, mi hattara, mu nutsu, mi hankali. Hatta wanda zai rantse da Ƙur'ani saboda an bashi wani mukami, gabansa ma baya faɗuwa, hannunsa ma baya rawa.
Ƙur'anin yana hannun hagun, takardar rantsuwa tana hannun dama. Ƙur'ani yana hagun, takardar rantsuwa tana hannun dama. Mi hattara. Sannan zina da 'yar makoci ko matan makoci ma ya zama ruwan dare, ko mai gidan yana gari ko ya yi tafiya ko yana kasuwa ma, wannan abu ne mai sauƙi. A yi zinar ma a kashe matar, wannan ma an ci gaba. Manzala na cewa zina da mace guda 10 ya fi sauƙi da zina da matar makoci. Kai zina guda 10 da mata daban-daban guda 10 ya fi sauƙi da zina da matar makoci. To wannan ma ya zama ruwan dare. Inda aka yi biki nan ana samun shaidanu zo su ɗau hotuna, ana dubawa wannan matar waye, wannan yar waye, wannan wace ce, wannan wace ce, wannan wace ce, wa zai je min farautar ta ya kawo ko nawa in bashi. An wuce nan. Maganar fyaɗe dama wannan da manya ake wa, ko a ce 'yan ɗauka amarya, sai babbar mace wadda ta isa ko matar aure ko bazawara da makamantan wannan, a ce 'yan ɗauka amarya sun kaza. Yanzu yarinya har ta kai jama'a lalacewa, lalacewa ta kai a ce wani mutum an samar ana faɗa a radiyo ya yi wa 'yarsa ta cikinsa fyaɗe, 'yarsa ta cikinsa ya kwanta da ita har ya ɓata ta, 'yarsa ta cikinsa. Wani an kawo kuma kaka ya ɓata jikarsa. To ina magana ma makoci, ina magana ɗan iskan unguwa. An kawo yara a asibiti, ubansu yana ɗaukar tsiraicinsa ina sa musu a baki, yana inzali suna haɗiyewa, ya zame musu ciwo. An kawo duk a nuna a jarida, a kira mutum a kotu ya ce tsautsayi ne ko shedan ne. Wannan dabbanci wallahi akuya bunsuru har fitinarsa baya zakewa tunkiya, rago baya zakewa akuya. Har rigimar zaki, dubi kyan damusa a daji, amma zaki baya zuwa ya neme ta. Kalli yadda damusa take ta mata, namijin damusa baya zuwa ya zake mata. Ga ma kajin gida, ga zabuwa a gida, ga zakara a gida da kaza. Namijin zakara baya zakewa zabuwa, ko namijin zabuwa ya zakewa, namijin zabuwa ya zakewa kaza. Amma musiba wai mutum ya kwanta da yarsa, yarsa a je ma wannan ɗan kishiya, ɗan iska da yar iska, ɗan kishiya ya zo ina kyarkyarar matar ubansa. To duk wannan masibu ne. In waɗannan abubuwan suka bayyana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hatta yul'inu biha illa fasha fihim ba'un. In irin wannan abin ya bayyana, to sai mace-mace yayi yawa a cikinsu da musibu. Yanzu ban da musiba, 'yan uwa musulmi, a kama mutum da ƙarfin tsiya, yaro ɗan ƙarami saboda duniya, a ƙwaƙule mar ido ko idan dina. Kai jama'a, kai jama'a, wanda ya sa a kawo masa wannan ya san ko zai sadu da Allah. Kai da ka ƙwaƙule ma yaron idan ka tafi da shi don a yi maka wani abu, ka san ko za ka sadu da Allah? Dan uwa musulmi, kowane addini ma kake bi, za ka sadu da Allah? Ba kana tunanin saduwarka da Allah? Ko a je abin na gawa ana fita, wani na makale na kallo, da an fita ya je ya tone, ya cire nonon mace ce, in namiji ne ya cire masa tsiraici, ko ya kwakule masa ido, ko ya cire wani abu a jikinsa, ya je a haɗa masa duniya. Wace duniya za ka samu wadda Allah bai rubuta maka ita ba? Kafin ka zo duniya an rubuta maka ajalinka da arzikinka, wa shaqiyyun aw sa'idu. To yaya irin wannan abu muna yi, jama'ar musulmi, bala'i ba zai dinga samun mu ba. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim. Allah zai haɗa mutane da cututtuka. Ko mutum ya auri mace wai ta addubura yake kwanciya da ita, ta gaya wa iyayenta su ce ƙarya take, ko kuma ki haƙuri, ya taiwa iyayenta alheri, amma ta addubura yake kwanciya da ita. Mal'unin, in ji manzon Allah, mal'unin Tsinanne ne, in ji Annabi, wanda ya zakewa matarsa ta addubarta. Ga abin da muke ciki yanzu, ga abin da muke ciki. Sannan wasu da suka ɗan tuba, da yake masu wa'azi kamar likitoci ne, wata za ta zo neman gafara Allah, tana neman Allah ya mata gafara. Wani kuma ya girma ya manyanta, abin da yake buƙata kawai a kai masa yara 'yan mata ita wasa da su, dama ba zai iya komai ba. Mazakuta tasa ta mutu, ba zai iya komai ba, sai dai a kai masa yara 'yan mata su dinga masa cakulkuli har ya bacci, su ma su yi bacci. Shi kuma abin da zai iya kenan. Wani kuma dabba, dabbobi suna ɗaure abin a garke, shi kuma ba ruwansa da mace ba ko namiji, dabba. Wani kuma matar aure yake so, baya son karuwa ko bazawara ko yarinya karama, matar aure yake so, wai ta fi tsafta. To irin wannan bala'ai Allah zai haɗa mutane da cututtukan da likitoci na da da na yanzu ba su taɓa sanin ciwon ba ma. Walam yanqudul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinina. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba su tauye mudu ba da sikeli. Ma'auna 'yan kasuwa, mudu da sikeli, mudu da sikeli. Wannan irin bala'ai da suke samu yanzu da tashin wuta da wasu abubuwa, ai ɗaya kan jawo mutane dubu ba su yi laifin ba. Amma wata fitinatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita fitina in ta taso ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba, a'a, sai ka zo wucewa ta gama da kai kai ma. Me wannan rumfar in ya jawo ta sai ta gama da wacce rumfar. Me wannan rumfar idan ya jawo ta sai ta gama da wacce rumfar. Shi bai ji ba bai gani ba, sai tsaya yana salati. To amma Allah zai maida maka, shi kuma bala'in zai koma kansa. Mu ji tsoron fitina yan uwa. To matuƙar mutane suka yi wannan. Yanzu ɗan uwa musulmi, a ce wani babban mutum yana buƙatar shadda ko lesi ko atamfa, zai bayar a Kirsimati ko zai bayar a idin sallah ko zai bayar ya yi biki ko ya ci zaɓe yana son ya raba mutane, ya ce kawo min guda 1,000. Nawa nawa ne a wannan 3,000, wannan 5,000, wannan 10,000. Sai ka je ka sami 'yan leda ta 3,000, leda ta 10,000, sai ka cire ta 10,000, sai ka ɗauko ta 3,000, sai ka sa a cikin ledar 10,000, sai ka liƙe, ka kawo masa ya siya, ya dinga ba mutane kyauta. Wani ba buɗewa zai ba, ya ce a ɗauko manyan a basuwa ne, ɗauko na tsakiya a basuwa ne, ɗauko yan ƙananan a basuwa ne, ƙanana 3,000, na tsakiya 5,000, wannan 10,000. Ka cakuɗa gaba ɗaya duk ka mai da su a 10,000. Ɗan uwa musulmi, me za ka gaya wa Allah ranar alƙiyama in ka zo da abin a wuyanka? Yaya za ka yi mutumin da zai ɗauki manja ya haɗa shi da wani mai na daban ya ba bayan Allah su ci, bayan ka cuce su kuma su yi ciwo? Bayan ka cuce su kuma su yi ciwo, kuma kai ka san haramun ne. Mutum ya je nan bakin ƙofar Nasarawa inda ake kama kayan na marasa kyau, kaga ƙiri-ƙiri rashin jin tsoron Allah, a zo da mutum matacciyar makarona, mataccen makilin, mataccen mai na girki, matacciyar alewa, matacciyar cingam, mataccen wani abu. Kai ka siya wa 'ya'yanka mai kyau, ka siyarwa da 'ya'yan bayin Allah mara kyau, saboda kai kuɗi, ko ka tafi umara kana labbaika, ko ka yi aikin hajji kana labbaika, ko ka yi kyakkyawan gini kana kaza, ko ka yi kyakkyawan abun hawa, ko ka yi kyakkyawan riga, ko ka yi kyakkyawan aure. Da irin wannan kuɗin me za ka gaya wa Allah? Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce matuƙar irin wannan abu da aka faɗa ya yawaita a cikin mutane, bayyana saɓan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a jin kunyar Allah, to.
To sai Allah ya haɗa mutane da tsanani. Wallahi tsanani, tsanani da sauƙi rundunar Allah ce. In ya ga dama sai ya saukar da sauƙin, kowa washe-washe. In ya ga dama sai ya saukar da rundunar, kowa sai ya ce wash. Matar aure wash, yaron na goye wash, malami wash, ladan wash, liman wash, na'ibi wash, kai kowa ma wash. To hasbunallahu wa ni'mal wakil. Walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatara min as-sama walau lal bahaimu lam yumbahu. Mutane ba su hana zakka a dukiyarsu ba. In dai ba za ka ba da zakka ba, tana nema ta zama bashi. Ka haɗa kuɗi, ka haɗa kuɗi, ka fidda haƙƙin Allah. Jama'ar musulmi, Allah ya baka naira 40 misali, ya baka naira 40, ya ce ka cire naira 1 ka bayar zakka don ta wanke ma dukiyarka, amma kana ƙyashi. Naira 40 ka riƙe 39, duk dukiyar nan taka ka sata 40, ka riƙe 39 ka ba da ɗaya. Kalli rigar da kake sawa, in an kwana biyu wari za ta yi, sai ka ba mai wanki ya sa soso, ya sa sabulu ya wanke har ma ya goge maka. Da ka ɗauka ka sa baka ji daɗi ba, to ba da zakka ka ga abin da Allah zai wa dukiyarka. To hana zakka ba ƙaramin bala'i ba ne, yana hana mutum in bai yi sa'a ba mutuwa ba imani. Sikelinka da kake tauyewa bayan Allah, akan sikeli fa da awo Allah ya saukar da aya, wailun lil mutaffifina. Anya abubuwan da suke faruwa a kasuwoyinmu, anya mutane mu tambaye kanmu fa, mu fa koma da istighfari da salati ga Annabi Muhammadu da aikin alkhairi. Yanzu jama'ar musulmi, Ramadanu ne fa yake zuwa, Ramadanu ne fa yake zuwa jama'a. Janar Buhari ne zai zo ko Ganduje ko ciyaman ɗan fage ko na municipal ko kuma gwamnan Sokoto ko na Zamfara ko na Kaduna ko na Akwa Ibom, su ne za su fito sai ka zo mutumin kirki ko tsakaninka ne da Allah. Gwamna ko ciyaman ɗin ƙaramin hukuma ko kansilanka ko kwamishina ko minista ko sarki. Balil insani fa ala nafsihi basira. Kuma kar ka manta fa, wa man ya'mal fa misqala dharratin khairan yarahu fa kuma sharran yarahu. Wallahi wallahi mai hatara. Wallahi jama'a, duk wanda ya san yana da hali, wallahi ɗan kasuwa ne, talaka ne, mai mulki ne, wani mai faɗa a jini anguwa, wallahi kar ku kuskura mai yadda azumin Ramadani ya zo an yi tagitin ɗin za a cutar da bayin Allah wajen azumi. Ruwan da za su sha, leman da za su sha, sukarin da za su sha, geron da za su sha kunu, abinci gafa da za su ci, wani abu da za su more rayuwa ta Ramadanu. Wallahi wanda ya ƙulla wannan muguwar niyyar, wallahi ya kwance ta. Wallahi in ka ɓoye wani abu yanzu kana jiran azumi za ka cutar da 'ya'yan bayin Allah, masallata masu azumi waɗanda suke miƙa wuyansu ga Allah. Ka aje kaya ka ɓoye, ka sa shi a wani guri kana za ka cutar da 'yan uwanka masu azumi, wallahi ka kwance niyya. Wallahi baka da niyya mai albarka. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku sauƙaƙa, kar ku matsa. In ka matsa Allah zai matsa maka wallahi. Saboda bayan Allah ma nasa ne, ko ka samu kuɗin su lalace a iska, kuma ana maka Allah ya isa. To wallahi ƴan uwa, in dai an hana zakka, Allah sai ya hana ruwan sama. Ko ruwan ya sauka, amfanin da za a samu bai da albarka. Ko ruwan ya sauka, Allah sai ya ce ba dan dabbobi ba ma da ba zan ba da ruwan ba. Saboda dabba tana ɗaure ba inda za ta. Ba ka gani a daji in kana ana nuna talabijin, fari ya sa dabbobi sun mutu, ta bushe ta kanjame, zakin ko da masa da za ta zo ta ci, ita ma ta shiga ta damuwar, ba ƙarfin kuzarin kama abin farautar. To ba dan dabbobi ba, Allah ce da ba ma zan muku ruwan ba. Walam Yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sulida alaihim aduwwan min ghairihim. Mutane ba su warware alkawarin Allah ba da alkawarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Wallahi sai Allah ya haɗa ku da maƙiyi ya hau ku, ku yi ta addu'a Allah ba zai amsa ba, ya ƙwace duk abin da yake hannunku. Kai ta addu'ar kai ne babban azalimin. Yaya kana zalunci zaka tsine wa azalimi? Ka tsine wa kanka. Kai zaluncin kuma ka ce azaliman nan Allah ya tsine musu, ka tsine wa kanka, domin kai azalimi ne. Wallahi yan uwa yan kasuwa, wallahi yan uwa almajirai, wallahi yan uwa masu mulki, wallahi yan uwa sauran jama'a, wallahi mai hattara, mai hattara da fushin Allah. Allah rundunarsa iri-iri ce. Allah yana da kannuka masu cizo wanda i tanadinsu ga shaki. Idan ya sake su, wallahi gudu da kafa ba zai kai ka ba, faɗuwarka ba za a ji tausayinka ba, ya yi kace-kace da kai, Allah ba zai maka rangwame ba. In shaki ne kai, yana da masu tanad, ina da waɗanda za su yi maganin shakiyai. Idan na kirki ne kai, yana da irinka. Udkhuluha bi salamin aminina, ina da su. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya, wallahi fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah yana da irinka. In na kirki ne kai, ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ka zo mutuwa, irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi ta'ala, matuƙar hukuma ta bar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya haɗa rigima a tsakaninsu. Idan mutane suka bar Alƙur'ani, suka bar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an ce Alƙur'ani ya ce tsohon yayi ne, Alƙur'ani a ce a'a, don Allah malam ka ajiye, Allah ba maganan lahira muke nema ba. Bayan ku ba abin da baya cikin Alƙur'ani. Tun kafin halittar Annabi Adamu Alƙur'ani ya faɗa, har ƙarshen duniya, har ɗan wuta ya shiga wuta, ɗan aljanna ya je aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ku tafi aljanna wala ubali, ku tafi wuta wala ubali, duk Qur'ani ya gaya mana. Amma yau mutane abin da yake gaban su kawai abin da wani mutum ya tsara musu, ba Allah ba manzon Allah ba. To in mutane suka riƙe wannan, ba ruwan Allah ba ruwan Annabi da wannan, Allah baya ciki, Annabi baya ciki, illa ja'alallahu hum bainahum, sai Allah ya haɗa wato rigingimu tsakaninsu, ya saukan musu da kashe-kashe da tsanani, ai ta faɗa a juna ba mai raba. Wanda zai raba in shi ya zo shi ma sai ya shiga faɗan, shi ma ya kashe ko a kashe shi, ba wanda ya isa yi magana. Domin yanzu idan musulmai suna rigima, ba fa musulmi ne yake musu sulhu ba, wanda ba musulmi ba ne yake zuwa ce to kai me kace kaza, kai kuma me kace, kai ma kaza, a ai shi ya more, sai ya ƙara haɗa ku faɗan a tsakaninku. To ƴan uwa, ba mu gama wannan ba, ina da cikin maganar kasuwanci, za mu dawo irin algus da 'yan kasuwa suke da kuma yadda Allah ba zai ƙyale su ba. Amma ka tabbata in kana fidda haƙƙin Allah kai ɗan kasuwa, gobara ta tashi ko dukiyarka za ta nutse a ruwa ko guguwa ta taso, a'a, ba abin da dukiyarka zai same ta. Amma in kana fidda haƙƙin Allah kaga dukiyarka ta hallaka, to akwai abin da Allah yake so ya ɗaga ka wata daraja, amma sai ya gama ka da ɓacin rai, sannan sai ya ɗaga ka wannan darajar. To abin da kaga ya hallaka naka, kana fidda haƙƙin Allah, baka zalunta bayin Allah, to ce Allah na gode, asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibuna. To insha Allah Allah zai maka albarka. To Allah kai mana albarka, Allah kiyaye muka, kiyaye bayan mu, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Allah muna roƙonka. Jama'a ai ta yawa hasbunallahu wa ni'mal wakil, dan Allah mu yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, gobara a makaranta ta yammata, gobara a makaranta ta.
Ta 'yan maza, gobara a gidan mai, gobara a kasuwa jama'a. A'a, gobara ta yi tsalle ta fada wani guri, gobara a ɗebi kaya a kai wani guri ajiye, gobara ta yi tsalle ta bi kayan. To kai ka san akwai bala'i. To mu doshe shi da sunan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah kowane ɗan kasuwa ya kulle a ransa kar Ramadanan nan ya kama. Rajab ne yanzu a gabanmu, gashi a banga Ramadan yan kwanaki kaɗan, kar mi fatan bala'i ya shigo mana cikin Ramadanu ɗin nan. Ana cikin wannan hali, ya magana Ramadanu. To Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala, budget wanda za a yi nan gaba, ko wanda aka sa hannu, ko wanda za a sa hannu, Allah ka sa ya zame mana mai alkhairi, mai albarka. Mu rabu da mu kama Allah mu riƙe, ba ruwanmu da dala, ba ruwanmu da mai. Allah wa ma min dabbatin fil ardi. Zan yi magana mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.